An yi kira ga iyayen yara masu ciwon tamowa waɗanda suka amfana da tallafin garin lafiya da su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ga yaran kamar yadda aka koyar da su. In ji mai ɗakin gwamnan jihar Katsina mai wakiltar shiyar Daura, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari. Mai ɗakin gwamnan ta yi kiran ne ranar Alhamis 3 ga watan 6 shekara ta 2021, lokacin da take kaddamar da rabon garin lafiya a garin Katsiyal da ke ƙaramar hukumar Sandamu ta jihar Katsina. Da yake jawabi maraba a lokacin ƙaddamar da rabon tallafin, shugaban sashen kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar, Alhaji Usman Darda'u Kuraye, ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wataala akan wannan abin alkhairi da aka zuma al'ummar shi da shi. Haka kuma ya gode wa mai ɗakin gwamna Aminu Bello Masari akan yadda take kula da su. Shi ma nasa jawabin, shugaban lafiya a matakin farko na jihar Katsina, Dr. Shamsuddin Yahaya, ya yi godiya ga mai ɗakin gwamnan akan wannan tallafin da ta kawo. Ya ƙara da cewa wannan kashi ɗaya ne daga cikin ayyukan dubbai da take yi ga al'umma. Haka zalika, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari ta kaddamar da shirin inganta lafiya ga yara iri daban-daban daga cibiyoyin lafiya na matakin farko na jihar Katsina.
Wannan garin lafiya da za a ba yara zai taimaka musu domin samun kuzari da samun lafiya. Gwamnatin jihar Katsina ta ba da muhimmanci game da kiwon lafiya, musamman ma da yara da mata. A satin da ya wuce mun yi mako na yara da mata, inda yara sama kusa da miliyan 1.500 aka ba su sinadarin vitamin A a dukkan faɗin jihar Katsina. Sannan yara 1,250 aka ba su maganin tsutsar ciki. Sannan yara kusan 1,100,300 aka auna su domin a tantance a gano waɗanda suke da ciwo na tamowa ɗinnan.
Shi ma nashi jawabin, kwamishina na ma'aikatar lafiya na jihar Katsina, Injiniya Yakubu Nuhu Danja, shi ma godiya yi ga Allah da ya sanya suka ga wannan rana wadda aka taimaki yara masu lalurar tamowa. Ya kara da cewa wannan shirin ba wai yara kaɗai zai taimaka ba, har da iyayen yaran, duba da yadda shirin zai inganta lafiyar yaran. Mai ɗakin gwamnan ta kara yaba ma ma'aikatar lafiya da hukumomin lafiya a matakin farko kan yadda suka gudanar da ayyukansu. Haka zalika, ta kara jaddada al'ummar da su kara fitowa domin yi ma yaransu rigakafi.
Mun kawo shi ne ga yara ƙasa da shekara 5, wanda daga zuwa shekara 5 masu fama da irin wannan ciwo na tamowa, amma wanda bai kama su sosai ba, bai yi tsanani ba. So wannan gari, kamar yadda kuka gani, ta haɗa shi gaban kowa. An hiɗi gero ne da waken suya da gyaɗa, kuma kamar yadda ta ce ne, kamar kuma sauran masu jawabi yadda suka fiɗi, duka a cikin ƙauyukanmu muna da waken suya, muna noma gyaɗa, muna noma gero. So saboda haka wannan garin haɗa shi, alhamdulillah, akwai sauƙi a ciki, kuma kowane zai iya daidai gwalgwadon ƙarfin shi. Shi yasa ta ce in kofi ne, in tiya ne, in buhu ne, kaga kowa iyaka ƙarfin shi zai yi amfani da shi ya haɗa ya taimaki yaron shi domin ya ƙara lafiya da kuma kuzari.
A cikin farfajiyar filin taron, uwar gidan gwamnan ta hango wata yarinya wata mai buƙata ta musamman, wato special need, 'yar shekara 15, ta kuma ɗauki nauyin karatunta domin ita ma ta samu ilimi kamar kowa. Daga ƙarshe ta yi kira da mata da su ka amfana da tallafin na garin lafiyar da su yi amfani da shi yadda ya dace. Mai ɗakin gwamnan ta samu rakiyar babbar sakatare a ma'aikatar ƙasa da safiyo, Hajiya Halima Usman Musawa, da Hajiya Usaina Abdullahi Onas, sai Hajiya Basira Kabir Ɗayyabu da Hajiya Badiya Nuhu Yashe. Taron ya samu halartar kwamishina na ma'aikatar ƙasa da safiyo, Honorable Usman Nadada, babban sakatare a ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Katsina, Alhaji Yusuf, da coordinator mai kula da shirin, Dr. Umar Bello. Sauran sun haɗa da uban ƙasa Bunturawan Daura da wasu ƙungiyoyin kiwon lafiya da dama da suka halarci taron da dai sauransu.